Turkashi rahotanni da ɗumi su dai daga jamhuriyar Nijar ɗin, a karan farko tun bayan juyin mulki, shugaban sojoji, shugaban juyin mulkin, wato Janar Abdulrahmani Tchiani, yake ta fuskantar ƙalubale wanda ake ta kira ga cewar ya kasa ƙetara daga jamhuriyar Nijar ɗin. Sai gashi a yau ɗin nan Janar Abdulrahmani Tchiani ya kai ziyara ƙasar Mali tare da Burkina Faso kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce ziyararsa ta farko bayan tsawon wata 4 da kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. To sakamakon wannan ziyara da ta Janar Abdulrahmani Tchiani, al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su daga jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda za ku ji rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar abin da muke ɗauke da shi a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya soma wata ziyarar aiki a ƙasashen Mali da Burkina Faso. Wannan shine karo na farko tun bayan juyin mulki da ya yi watanni 4 da suka gabata da shugaban hukumar mulkin sojin ke fita daga ƙasarsa zuwa wata ƙasa. Tuni kuma masu nazari da sauran 'yan ƙasar suka soma tofa albarkacin bakin su kan fasarar da suke yi wa ziyarar da fatan da kuma suke yi a dangane da ita waccan ziyara. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban wannan labari.
Shugaban hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya tashi zuwa ƙasashen biyu na Mali da Burkina Faso ne tun da sanyin safiyar wannan Alhamis. A bisa rakiyar wata babbar tawaga wacce ta ƙunshi ministoci biyar da suka hada da ministan tsaro da na harkokin waje da kuma jakadan Nijar a Mali da ƙaramar jakadiyar Nijar a Burkina Faso. Fadar shugaban hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar dai ba ta yi bayani ba kan makasudin wannan ziyara. Sai dai Malam Seidik Abba, mai sharhi kan harkokin tsaro a Sahel, na ganin batun tsaro dai shine zai kasance a sahun gaban ajandar wannan ziyara.
In ka lissafa kwanan nan, lalle an kai ma Nijar hari da yawa, kuma har ruwan nan daga Mali suka zo, ba daga wata ƙasa ba. Ana iya cewa in shugaba Tchiani ya tafi Mali, zai samu damar zazzanta da shugaba Goita da sojojin Mali yanda ake iya gama gwiwa a kawo sauƙi ko a tsaye da wannan hari da yake zuwa daga Mali zuwa Nijar. Fiye da haka, yaya Nijar da Mali da Burkina za su yi gama gwiwa su ci nasara kan wannan ta'addanci?
Wannan ziyara dai na zuwa kwanaki kalilan ne bayan da sojojin Nijar suka dafa wa takwarorinsu na Mali wajen kwato birnin Kidal daga hannun 'yan tawaye. Sai dai Malam Habila Rabi'u, wani matashin ɗan siyasa a Nijar, na ganin batun tattalin arziki shine zai kasance daga cikin jerin muhimman batutuwan da shugabannin ƙasashen uku za su tattauna a lokacin wannan ziyara.
Bayan takunkuman da kowa ya sani na zalunci wanda ƙungiyar ECOWAS ta sa ma ƙasanmu, ƙasanmu tana cikin matsala na tattalin arziki. To, shi shugaban ƙasa da kanshi ya kamata a ce ya fita domin samar da wata mahita. Babban fatanmu a yayin ta wannan ziyara da za ta haɗa magabatan wayannan ƙasashe shine kamar yadda suka jajirce wajen koran turawan mulkin mallaka na Faransa, su sake wani lissafin domin su ƙara tabbatar da ɗorewar wannan kokowar da muka sa gaba da kuma ɗaukar matakan da za su ba da dama nan gaba batun takardar kuɗi ta bai ɗaya wadda za mu yi amfani da ita cikin ƙasashenmu na Sahel.
Wannan dai ita ce ziyara ta farko da shugaban hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ya kai a waɗansu ƙasashen ƙetare tun bayan juyin mulkin, inda ya kwashe kusan watanni 4 a fadar ba tare da ya iya fita waje ba, abinda waɗansu 'yan ƙasar suka dinga fassarawa da tsoron da yake na fuskantar hari daga sojojin ECOWAS ko kuma wani bori na cikin gida. To sai dai Malam Sule Umaru na ƙungiyar FCR na ganin akwai dalilai da suka sa a yau janar ɗin ya sha wannan giyar kusu ta fita har zuwa ƙasashen ƙetare.
Na farko dai, kallon da muke yi ma wannan ziyara shine kamar ta nuna ya hidda tsoron sauran 'yan uwan nashi sojawa masu makamai, ya samu amintar su, saboda shine har ma ya hita ya bar musu ƙasa. Na biyu, abu ne mai ba mu tsoro kamar saboda shi wancan yau ya hambare gwamnati, kuma bayan shekara 4 yana nan zaune takamaimai. Muna ganin kamar dama ne da ya samu na zuwa neman shawara na shi ma shi jima bisa kan karagar mulki yadda ya jima.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga irin wainar da shugaban majalisar ceton ƙasar ta Nijar zai toya a ƙasashen na Mali da Burkina Faso.
Wannan kenan.
Mai sauraro, rahotanni daga jamhuriyar Nijar ɗin dai ka saurara a halin yanzu, wanda a yau ɗin nan wayar gari sai ga Janar Abdurrahmani Tchiani ya fito waje domin yin ziyara ta musamman zuwa ga ƙasar Mali da kuma Burkina Faso kamar yadda kuke gani. Haka zalika wannan ziyara al'umma dai na tofa albarkacin bakin su don ganin cewar me za ta haifar kuma me zai je ya zo dangane da wannan ziyara. In ba za ku manta ba, wata 4 kenan da kimanin 'yan kwanaki da yin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, Janar Abdurrahmani Tchiani bai fita ko ina ba, yana laɓe a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan ta sa al'umma ke kira da Janar Abdurrahmani Tchiani shugaban sojojin cewar matsoraci ne, ya kasa fita daga jamhuriyar Nijar ɗin domin tsoron Turawa da kuma takunkumin ECOWAS. Dai gashi a yau ɗin nan dai ya ba da mamaki, ya yi awon gaba inda ya ziyarci ƙasashe guda biyu, Mali da Burkina Faso, wanda kuma su ne ƙasashen da suke da hannun dama, suke mutunci, suke ga maciji tunda aka yi juyin mulki kowa na ƙoƙarin tallafawa kowa a cikin al'amuran gudanarwarsu. To hakan dai ya haifar da cece-kuce, wanda a yau Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi ziyarar bazata zuwa ga ƙasar Mali da kuma Burkina Faso kamar yadda rahotanni suka bayyana mana tun a fari a cikin wannan tasha ta mai albarka da muka kawo muku. To da wannan dai za mu roƙo tare da fatan wannan ziyara Allah ka sa ta zama alkhairi ga jamhuriyar Nijar ɗin, Malin da Burkina Faso. Mai sauraro, za mu so mu ji ra'ayinka, tsokacinka ko kuma comment ɗinka ko kuma rahoton da kake ɗauke da shi a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Muna godiya. Da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.